Assalamu alaikum. Sai mu ce alhamdulillah. Mu ce alhamdulillah. Mu ce alhamdulillah. To muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, kuma muna salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma muna bi yadda ga waliyan Allah gaba ɗaya. Musamman Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu, wanda yake mai shi a shugaban ga ɗariƙa ta mu ta Tijjaniya, da kuma Maulana Shehu Ibrahim mai faila, da kuma Maulana Shehu Aliyu wanda yake shi kuma mai sirrin faila na wanga zamanin da muke ciki. To alhamdulillah, muna gode ma Allah da wannan ziyara taku. Allah ya kawo mana ku lahiya. To muna gode ma Allah akan abubuwa masu yawa. To musamman godiyar da muke ma Allah wadda ba ta da iyaka shine na tun farko halittar mu da yayi ba tare da kowane irin, ba tare da sanin mu ba. Kuma da ya tashi halittar mu, ya halicce mu a cikin mahi darajar halitta wadda ya yi, shine ya halicce mu a matsayin 'yan adam. Ko da ma Allah duk cikin halittun da Allah ya yi, Allah ya ce wala qad karramna bani adam. To Allah ya girmama wagga halitta tamu kuma ya fifita ta akan sauran halittu gaba ɗaya. Wanga babban zaɓi ne da Allah ya mana tun daga nan, zaɓi ne babba wanda Allah ya mana gabaki ɗaya. Kuma muna ƙara gode ma Allah da ya yi mu, bancin ya yi mu 'yan adam, ya yi mu musulmai. Kuma ko musulman duk cikin annabawan da Allah ya yi da kuma al'ummominsu, ya zaɓi mana fiyayyen halitta, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya samu ka kasance a cikin al'ummar shi. To shi ma muna gode ma Allah akan wannan ni'ima da ya mana. Kuma bancin haka da Allah ya kawo mu a cikin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya kawo mu a cikin al'umma ta waliyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma cikin waliyan ya zaɓi muna shugaban waliyai gaba ɗaya. Ya zaɓi mana ɗariƙar shi, ita ce ɗariƙar Tijjaniya, shine Shehu Tijjani radiyallahu anhu. To wannan wata ƙarin ni'ima ce akan ni'ima ta musulunci wadda Allah ya mana. Kuma a cikin wannan ɗariƙar kuma Allah ya samu ka zama ɗan faila ta Maulana Shehu Ibrahim a cikin wannan ɗariƙar ta Tijjaniya. To kuma wanga zamanin da Allah ya kawo mu da muke ciki yanzu, zamani ne na sirrin faila na Maulana Shehu Aliyu. To kuma Allah ya ƙara zaɓin mu, ya ƙara sada mu da Shehu Aliyu. To wannan babban waɗannan abubuwa da muka jero gaba ɗaya, to arziki ne wanda yake babu wanda ka haɗa shi sai wanda Allah tun fil azal ya mai wannan rabon. Saboda na farko dai babu da za a yi maka samu wanga arziki in ba wanga zamanin Allah ya talice ka. Kaga ba mu san iyakar talitta, ba mu san iyakar mutanen da Allah ya talitta ba. Ba mu san iyakar al'ummomin da Allah ya talitta ba. To amma dai mu Allah ya taimake mu, ya zaɓe mu, ya mana wanga arziki, ya kawo mu a cikin wanga lokaci, kuma a cikin wanga tahiya. To muna gode ma Allah akan haka nan. Kuma mu sani duk gabaki ɗayan mu nan, sai mu gode ma Allah, saboda kowane mu nan daban-daban, mutane garuruwa daban-daban, ƙabilu daban-daban. Amma Allah ya zaɓo kowane. Yana yiwuwa wani kila cikin ƙabilar su ma shi ɗaya ne, wani cikin iyalinsu gaba ɗaya shi ɗaya ne Allah ya zaɓo, wani cikin garin su ma kila shi ɗaya ne. To kaga ashe duk zaɓi ne na Allah wanda Allah ya mana. To shi arziki na duniya kowa ya san shi, kuma kowa yana biɗar shi, kuma kowa abin da ya gani shine kamar arzikin na duniya shi ya abin nema. To amma haƙiƙa ba shi a abin nema ba. Arziki na samun Allah, arziki na lahira, to shi ya abin biɗa. Saboda wanga na zahiri na duniya, in dai bai zama ma sanadiyyar ka samu arziki na lahira ba, to aikin banza ne. To amma in ka samu arziki na lahira, ma'ana na samun Allah, to ka samu komi. To shi yasa waliyai ka cewa man wajada Allah wajada kulli shay'in. Duk wanda ya samu Allah ya samu komi. Saboda Allah shi a haƙiƙa na abin biɗa. To in ko ba Allah an ka samu ba, to rayuwar da an kai gabaki ɗayanta, to an zo ne kenan an yi rayuwar banza. Shi yasa Malam Ibrahim ya ce man lam yanal ma'arifatur rahmani a'maruhu da'at madal azmani. Shi duk wanda bai samu ma'arifa ba, ma'ana duk wanda bai gane Allah ba cikin rayuwa ta har ya zo, har ya rayu, har ya mutu bai gane Allah ba, to Shehu ya ce to rayuwa ta yi ta tozarta, ta tafi ga banza.
Wato an yi aikin banza kenan, zuwan da an kai zo abin da da Allah ya mutum duniya dan ya samu arzikin da ya zo nema duniya, to shi kenan bai same shi ba. Kaga ashe an yi hasara kenan. To wagga tahiya da muke akanta hanya ce, tahiya ce wadda tabbas duk wanda ya riƙa ta da gaske, to tabbas fa zai samu wannan biyan buƙata. Wallahi zai samu Allah nan. Saboda duk wanda ya riƙa ya hau hanyar da Shehu ya aza mu akanta, to hanya ce ta samu Allah, kuma hanya ce ta samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma duk mun san kowane musulmi shi a gurin shi, shi a abun neman shi. Saboda haka muka ƙara gode ma Allah akan haka nan, akan irin wanga ni'imomi masu ɗimbin yawa da Allah ya muna. To kuma alhamdulillahi mun ga shi alheri kowa ta da hanyar da Allah ya ba shi. Akwai wanda zai tashi shi zai ta biɗar shi bai nan bai nan can, sannan kila in ya dace sai Allah ya sa ya samu. Ko ya yi biɗar ba dole ne ya samu, sai in Allah ya bashi sa'a. Akwai wanda kuma yana gida alherin nan zai isko shi, kuma shi ma in ya samu alheri shi kenan. Sai wata ma sai wanda ta yi wahalar biɗa samu. To kun ga haka abin yake. Kun ga ku sanadiyar shi ɗanku Malam Abdulrashid, kuma da Allah ya haɗa shi da shi kuma mutanen Allah, to da kuma ƙoƙarin da su Malam Abubakar sun kai ta yi na ƙoƙarin shiga har can garuruwanku da kuma sanar da ku wannan sirrin da wannan tahiyar. Kun ga alhamdulillah ga sakamakon nan ana gani, ga tasirin nan kuma yana bayyana. To wannan sai mu gode ma Allah akan wannan ni'imomi. Allah kuma ya saka musu da alheri, kuma Allah ya musu sakamako mafifici akan wagga hidima da sun kai ta yi. To a kamar da ɗan muku ishara jiya cewa shine duk wanda ya zo ya kawo ziyara a nan zawiyar Shehu, to abin da aka so shine ya kasance ya unhwana bancin samun albarkar ziyarar da zai yi da kuma fallar ziyarar da aka samu, to ya unhwana a cikin tahiyar shi ta Allah. In akwai wanda bai anshi ɗariƙa ba, to ana jan hankalin shi ya san cewa babu abin da adda muhimmanci a gare shi yanzu a cikin rayuwa kamar ya anshi ɗariƙar Tijjaniya ya riƙa ta. Abin da yasa aka jan hankalin mutane su anshi ɗariƙar Tijjaniya, saboda ita ɗariƙar Tijjaniyan nan fa idan ana faɗin falalolinta, to wata rana ga wanda abu misali bai san sirrin ba, to har sai ya abin ma kamar yayi yawa, ko kamar ma an maida abin da yayi sauƙi sosai. To amma fa ai saboda sanin haɗarin da a can gaba, to shi yasa ai muka riƙe abin da gaske. Saboda ita rayuwar tamu duk jarabawa ce gabaki ɗaya muke cikinta. Kuma nan da ake duniya, nan ne aka gwagwarmaya, nan ne aka biɗar lahira, nan aka biɗar Allah. To duk wanda bai same shi nan ba, in ya tafi lahira sakamako kawai zai gani. In baka samu nan duniya ba, to baka samun komai lahira. To sannan kuma kowane abu tun daga lokacin da mutum ya zo mutuwa, idan rayuwa ce ta kai ƙarshe, to tun daga lokacin nan zai fara ganin canji, zai fara ganin abubuwa waɗanda bai saba gani ba, waɗanda bai taɓa gani ba. To wasu daga cikinsu ya yi imani da su, saboda in dai musulmi ne wajibi ne ya yi imani da su. Misali kamar mala'iku, kaga ai ba mu ganin mala'iku, amma wajibi ne mutum ya yi imani da mala'iku. Sannan ana faɗa mana in ka yi aikin ƙwarai za a baka lada, in ka yi aikin da ba na ƙwarai ba za a rubuta maka zunubi. To irin waɗannan abubuwa kaga ai ba ganin su aka yi ba. Ko ka yi aikin ƙwarai kana ganin ladat, in ma ka yi aikin da ba na ƙwarai ba ba ka ganin zunubi. To haka abin yake. To amma daga nan da ka zo mutuwa, to abubuwan nan da baka gani, to wannan za su bayyana gare ka. Ana kayan ka mutu zaka mala'ikun nan da baka taɓa gani ba, to zaka gane su ga hili. Kaga in dai musulmin ƙwarai kake, ko da ma ka yi imani da su, to aikin dan da kake ta yi na lada kana ta yi ne, ko kuma aikin zunubi da kake ta yi kana ta yi ne, to in ka zo mutuwa za ka ga ladar ka ga ta nan, aikin da kai na ƙwarai kenan. In ma aikin ba na ƙwarai kai ba, zunubin ka gashi nan za ka gan shi wanda ka aikata. To daga nan fa duk wanda bai biɗi Allah ba, to lallai akwai matsala. Zai fara shiga tashin hankali, zai fara shiga bala'i wanda daga kuma bai yankewa daga nan har lahira, har cikin kabari har lahira. Kuma in ka tai lahira ga hisabin da Allah zai yi muna. Allah zai ma mutane hisabi akan abubuwan da sun kai aikata duniya. Shi ma wannan tashin hankali ne wanda ba a taɓa jin irin shi ba. To duk a yi ta ƙare, kuma in kai ma hisabin baka samu tsira ba ka shiga wuta.
To ka shiga cikin azaba madawwamiya. To waɗanga abubuwa ko wanda ya gano haɗarinsu da girmansu, an ka ce mai to amma fa wanga zamani da Allah ya kawo ka, kana ganin yadda Allah ya sauwaƙa lamurra na zamani. Yanzu da tahiya ba ƙaramin wahala gare ta ba, sai dai a tai ƙasa ko a tai saman doki ko jaki. To yanzu Allah ya kawo abubuwa waɗanda cikin lokaci ɗan kaɗan ka tahi mai kai tahiya mai nisa. Da ba ka iya magana da wanda bai tare da kai. Yanzu ko ina mutum yake duniya sai ka yi magana da shi. Abubuwa dai na zamani na sauƙi. To sai an ka ce maka to su ma mutanen Allah fa ba haka na Allah ya ba su ba. Su ma Allah ya ba su nasu falaloli. Allah ya ba mu ɗariƙu na bayan Allah. Allah ya kawo mana ɗariƙar Tijjaniya wanda in ka riƙa ta, in ka shige ta, to za ka samu sauƙi tun daga mutuwarka, za ka cika da imani ba tare da wahala ba. Kuma in ka tafi kabarinka za ka samu ni'ima cikin kabarinka. In ka tafi lahira ba za a yi ma hisabi ba, za ka samu falala, Allah ya saka aljanna ba tare da ya ma hisabi ba. Kuma har ɗiyanka, har matanka, har to wannan irin falaloli wanda ya gane haka nan yana ko wasa da su? Shi yasa ba a wasa da su saboda abu ne wanda yake falala ce ta Allah. To kaga falala kuma ta Allah ana yi mata iyaka a ce ba da kaza ba. To shi yasa duk abin da mun kaji Shehu Tijjani ya faɗi a cikin ɗariƙar Tijjaniya na falalar da za a samu cikin ta, mun yi imani da haka nan. Saboda mun san ba shi ya zo ƙirƙiro su ba kawai ya ce za a samu kaza, za a samu. Duk abin da ya faɗi to manzo Allah ya mai lamana akan waɗannan abubuwa. To kun ga shi yasa riƙe ɗariƙar nan ta Tijjaniya to riƙe hanya ce ta samun tsira. Shi yasa wanda bai shiga ba sai a jawo hankalin mutum. In akwai wanda bai shige ta ba, to ya yi ƙoƙari kada ya bari wagga dama da Allah ya bashi ta wuce shi. Dan in ta wuce, ran da za a nadama babu gyara. To kaga saboda haka sai a yi ƙoƙari a samu wannan falalat, a samu wannan damar. Wanda bai ansa ba ya ansa, ya riƙa. Aiki ne mai sauƙi amma falalar tashi babba ce. Wanda kuma ya san ya ansa amma yana sakaci, kila abubuwa yana ganin kamar harkokin shi na duniya sun mai yawa, kila bai samun ma zuwa jam'in wazifa, kila lazimin ma dai sai dai a hankali, kila yana ganin kila noma ya mai yawa, aikin noma ya mai yawa, ko kasuwanci ya kai, ko kiwo ya kai, ko sai ya bari su ɗauke mai hankali, ko kuma a'a kawai shaiɗan dai kawai ka shagaltar da shi. To ya sani ba a sai ya gyara, saboda ɗariƙar da ka ansa alƙawali ne ka ansa, ka ɗauka tsakaninka da Allah na cewa ka yi ma Allah alƙawali za ka tsare abubuwan nan, za ka tsare ayyukan nan. Sannan manzo Allah ya ma ishara, ya bishara cewa in ka tsare alƙawalin nan ga ka kuma fallar da Allah zai baka. Kaga in ka saba alƙawalin fa, ka gani. Kaga kuma Allah ya ce wa bi ahdillahi awfu. In kun yi alƙawali da Allah to ku cika alƙawalin nan. Kada ku zo ku yi alƙawali da Allah kuma ku saki. To ya ansa ba a wasa. A riƙa da kyau, a tsare da kyau, saboda ai baka taɓa wasa da cin abinci ba ko? To saboda shi kaga wai jikinka kaka ba. To shi ko ruhin ka za a yi shi kuma ka bashi da yawa. To haka aka so mutum yake yi. To kuma alhamdulillahi muna fatan cewa duk kowa da nan riƙe da ayyukan shi na ɗariƙa lahiya lau insha Allah. Sannan waɗanda kuma suna cikin ɗariƙa suna a kanta suna yi, to ana musu ishara waɗanda ba su yi tarbiyya ba daga cikinsu, to su sani akwai wani sirri da Allah ya sa a cikin ɗariƙar Tijjaniya. Shi wannan sirrin shi a sirri na samun fatahi na gano haƙiƙanin sirrin Allah. To wannan kuma cikin ɗariƙar Tijjaniya kawai aka samu shi. To wannan sirrin shi ne ba a samu ne sai in mutum ya yi tarbiyya. Ko da kana cikin ɗariƙar, to kana cikin ɗariƙar ne a matsayin ka ɗan ɗariƙar amma ba mai sirrin ɗariƙa ba. To kaga ko ai mutum na so ya samu sirrin duk abin da yake akan shi, ai mutum na so ya samu sirri. To wanda ka so ya samu sirrin ɗariƙar nan, to sirrin nan cikin shi ne za ka gano haƙiƙanin sirrin Allah, ka gano haƙiƙanin sirrin manzon Allah, da haƙiƙanin sirrin Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim da Shehu Ali. To ashe ko kaga ashe tunda har abin nan dama ce wadda ba a ce sai wane da wane kawai ka iyawa ba. To ka dan me zaka takaita kanka ka ce a'a ni ɗariƙar ɗai, amma ga inda sirrin yake ka ce a'a ba sai na samu wancan sirrin ba. Kaga ai duk ko baka bi misali, ko baka bi arziki ba, ko baka bi dukiya ba, ai duk yadda an kai Allah zai baka abin da zaka ci. To amma ba gashi nan kowa na biɗar kuɗi ba. Wai saboda arzikin an san wanda ya samu kuɗi ba yana da wata harkoki, sai ya ta harkoki ne na daban wanda ba a haɗa shi da talaka ko. To haka nan aka so cikin Allah kai ma ka zama babba, ka samu sirrin gabaki ɗaya. To shi yasa ta hanyar yin tarbiyyar nan ne aka samu wannan sirrin na Allah. To wanda kuma duk ɗanɗana sirrin nan na Allah, to lalle ko tabbas tabbas babu zai ƙara jin daɗin komi.
in ba wannan sirrin ba. Shi yasa aka son wanda a cikin ɗariƙar Tijjaniya ya tsare ta da kyau, to ya yi ƙoƙari ya yi tarbiyya. Kuma ko da ma in dai mutum ya tsare ta da kyau, to tabbas wannan sirrin tsare ta da ya da kyau ɗin nan, to zai sa shi ya yi kwaɗan samun yin tarbiyyar nan. Saboda riƙa ɗariƙar kama hanya ce wadda ka kusanta ka da Allah ko da yaushe. Shi ko yin tarbiyya neman sanin Allah ne. In ka dawo cikin ɗariƙar, kana dai samun kusanci da Allah. Bakin abin da zaka samu kusanci da Allah kenan. Amma sanin Allah ɗin, haƙiƙanin Allah da halarorin Allah, to sai ka yi tarbiyya. To shi yasa waɗanda ba su yi ba sai a ba su shawara a ce to su ma su yi ƙoƙari, wagga dama kar ta wuce su, ba wani aiki ba ne. Kuma cikin lokaci ɗan ƙanƙani aka yin shi a samu wannan fallar. Wanda yake sirri ne, wanda yake waliyan da duk wanda ka ji an ce ya zama waliyi, to sai da ya taka wannan muƙamin, sai da ya tarbiyyar nan tun waliyan da ku. To amma waliyan da in ka ji yadda suka wahala kafin su yi tarbiyyar nan su dan samu sirrin da sun ka samu. Wallahi sai a ce yanzu to ba a cewa ba a samu masu iya yi, amma dai akan kalla kila sai irin koko a karan. To kaga saboda shi wani ba mu labarin yana cewa da kafin mutum ya, in mutum ce yana son ya yi tarbiyya, to kafin ya gama tarbiyyar nan akalla yana yin shekara 20 bai kare ba.
Allahu akbar.
Yana tarbiyya bai gama ba. Sannan kuma ba wai irin yanzu yadda aka yi ba cikin natsuwa, cikin hutu.
Gaskiya.
Dole sai ka tattara komi. Ba wai magana ba a ce wai kana da waya mata wai ko wai ɗaya ba kana, dole sai ka koma daji. Mutum bai ma zama cikin gari, sai ka koma daji. In ka koma daji, a baka auradai waɗanda za ka yi babu dare babu rana. Sannan a ce baka kakka sake cin abinci mai daɗi. Ballantana wani abu mai rai, ko nama ko kifi ko duk sai ka tattara su ka aje. Wasu saboda kai ana son a raya ruhinka, to duk abu mai ruhi kakka sake ci. Sannan abinci mai daɗi kakka sake ci ne don kakka ma ba nafsu ɗinka ƙarfi har ta zo ta hana magana Allah. Sannan kakka kuskura ka kwanta saman shi mai kyau mai daɗi, sai dai ka samu ko ka kwanta saman ƙasa ko saman ya kace wannan abun na kara wanda aka gadon kara, yawwa. To ire-iren haka nan, haka nan mutum zai rayuwa, mutum ya share shekara kusan 20 haka nan fa. Kullum ba a kwana. To kuma kana ta yi, kuma duk kai mutum ka ga ya share waɗannan shekarun, kuma in ya kai inda aka so shine ya samu halara guda. Wannan sun kai tarbiyya da yanzu ai halara nawa sun gane ba biyar ba. To wanda ya samu abin gaske ya samu halara guda, wa'ancan waliyan nara, wanda ya samu halara guda to ya kai ƙarshen tarbiyya. To kuma haka nan suka yi ta fama fa waliyan nan nara. To yanzu kuma ki ji irin ni'imar da Allah ya kawo mana yanzu. Yanzu in ka zo kana zannen ka gida, ba ma sai an ce ka tafi ko Sokoto ba. In ka ce kana son kai tarbiyya, da nan wata malam da kai ne zai tashi ya tafi can, ya ce ina masu son tarbiyya suke. In ka zo a ce ma ka zo a baka azkaran da zaka yi tarbiyya, a ce kakka tai kamar zaman ka gidanka kawai. Ko da ko iyalanka ba a ce ma ka bari ba. Kana nan cikin gidanka kana hidimomin ka, kuma kila in ma an kai ta kila kusa tibi da baka. Ka ƙare. Kaga wanga kamar abin ai sauƙin ya ɓaci. Haka ne. Kaga haka ne da aka yi. Dama su, to kaga wannan tahiya ce zuwa ga Allah. To haka nan dama sun niyya zuwa misali irin aikin hajji. Mutum ya ce zai tafi aikin hajji, kaga ai aiki ya gano shi.
Gaskiya.
Sai yayi biɗar gafara ga kowa da kowa, don kila ba ma dawowa zai ba. Sai ai shekaru ba a dawo ba. Na san dai wanda dattijai a kila su suna tarihi ko uwayensu kila sun yi haka nan kowa. To, amma yanzu fa in ka tashi tafiya aikin hajji, ka ga kuɗin jirgi, in ka shiga jirgi kwana ma za ka yi kaya kai. Kaga hutu, kana huta haka kai inda za ka. To haka nan wanda ya shiga tarbiyya yanzu yana hutu, kamar hutu ma kawai ya kai.
Gaskiya.
Kuma sai ya samu kuma abin nan da aka nema, har ya samu abin da ma waliyan da ba su samu ba. To amma fa sai in ka samu inda sirrin yake. Dole sai in ka samu Shehu. Saboda wanga sauƙin tarbiyyar da muka baku labari yanzu, to yanzu duk duniya ba a samu haka nan sai ga shehu ko kuma muridan shehu inda muƙaddamai da halifofi ne suke. Saboda kaga shi ma Shehu Tijjani shi ya fara zuwa da sauƙin tarbiyya, amma ko shi fa zaman ne fa ana wahala, ba irin yanzu ba. Sannan Shehu Ibrahim shi ma zaman ne an ka samu ƙarin sauƙi, amma ko zamanin Shehu Ibrahim ba irin haka ba. Ko zamanin Shehu Ibrahim in ka ce za ka yi tarbiyya dole sai ka koma masallaci. Sai ka koma masallaci, ka zanna masallaci, ba ka koma, ba ka hita ko ina, sannan kuma kana iya watanni kana yin tarbiyya ba. Amma yanzu zamanin Shehu Aliyu da Allah ya kawo sirrin faila, to duk sirrin gaba ɗaya ya yi sauƙi gaba ɗaya. Sai ka gama cikin 'yan kwanaki 'yan kalilan kuma ka samu fatahi daidai yadda aka buƙata. To saboda haka in akwai waɗanda ba su yi tarbiyya ba saura, to su yi himma su ma, kar su bari wagga dama ta kucce musu. Wagga falala wanda ya tahi lahira ya tashi da sirrin tarbiyya, ya tahi lahira Ya yi tarbiyya, ya san haƙiƙanin halarorin Allah, kuma yana da sirrin ismul azami. Kai ka san da zaka tashi ko lahira? Wallahi da wanda ya tashi da wannan sirrin lahira basaraki zai tashi. Saboda ba ƙaramin sirri ne mutu, babu sirrin da za a tayar da shi lahira wanda kai ga wannan. Saboda ka ko da ma shi a haƙiƙanin taƙawat, haƙiƙanin tsoron Allah kenan. Saboda shin abun da baka sani ba ya za a aika ji tsoro ne? Kaga ai wanda ya san abu shi ka tsoron shi ko? To nan in ka shiga tarbiyyar Allah ne za a sanar da kai. To in ka gano haƙiƙanin Allah ko, to ai kaga shi a haƙiƙanin taƙawar kenan. Za ka samu taƙawar da babu wanda ya same ta. To shi yasa saboda haka aka son mutum ya kai ga wannan sirrin ya same shi, saboda in ka same shi shikenan, abun da an ka zo biɗa cikin rayuwar duniya to an same shi. To saboda haka Allah ya taimake mu, kuma Allah ya ƙara ma mu fatahi, kuma himmar gada aka yi Allah ya ƙara sa mana albarka a cikin ta gabaki ɗaya. Sannan kuma su kuma wanda sun riga sun kai tarbiyyar, mun tabbata dai duk an baku azkarai, kowa gwargwadon azkarai ne an bashi yana karantawa ko? To azkaran nan a riƙe su da kyau, saboda wanga azkaran da muka karantawa a wanga zamanin da muke ciki, to babu wasu azkarai da mutum zai karantawa wanda zai samu taraki a cikin Allah kamar wa'anga azkaran, saboda su daidai da wanga zamanin da muke ciki, da su aka tahi a cikin wanga zamanin da muke ciki. Mun ga ana ba duk wanda sun kai tarbiyya an ba su auradu masu sako, kuma auradu masu sako suna karanta Fatiha da niyyar ismul azami ciki, suna karanta salatul Fatiha da niyyar ismul azami ciki, suna karanta Fatihatul Qudusiyya, sannan ga lazimi da sirrin ziyara ko, sannan duk suna karanta salatul qudusiyya. To wa'anga a ce su ɗaya ma za a tsayawa gare su, to wallahi mun samu sirrin da ba a taɓa samu a duniya. Kuma mun samu abubuwan da babu waliyan da sun ka taɓa samun su in ba mu da Allah ya kawo cikin wagga halata qudusiyya ba. Saboda mun ga lazumin nan da muka karantawa da wazifa da zikirin jama'a su asirin ɗariƙar Tijjaniya. Sannan shi kuma Fatiha da salatul Fatiha ɗin nan masu ismul azami da sirrin ziyara su a faila, duk sirrin faila yana cikin su. To muna da kaya, muna da azkarai su muna sirrin faila. Yanzu misali ga Fatihatul Qudusiyya ana karanta, ga salatul qudusiyya nan muna karanta shi. To wannan in ba ga sirrin faila ka shigo ba, in ba ka sadu da shehu ba ka shiga cikin halar qudusiyya ba, to baka da su. Wannan sai wanga sai yan gida ko? Kaga wanga haka sirrin yake. To saboda haka wanga zamanin da muke ciki wanda ma zamani ne na sirrin faila, kuma sirrin faila a shi ya zo da wagga halara ta qudusiyya. Kaga failat ta Shehu Ibrahim ita ta zo da halara ta ubudiyya ga wannan sun ga tarbiyya sun san ma'anarta. To shi ko sirrin faila na Shehu Aliyu shi kuma shi ya zo da halara ta qudusiyya. To kuma ga halara ta qudusiyya ita a halara ta ƙarshe. Wanga haka sirrin yake daga wanga halar da muke cikin ta. To haka nan sirrin babu wata halara bayan ta har illa masha Allah, har ƙarshen duniya. To wannan magana ba ƙarama ce ba. Saboda abin da ya samu gano ba ƙarama ce ba, in mun ka diba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi annabi na ƙarshe ko? Daga gare shi akwai wani annabi? To ma'ana kenan tun da addinin nan nashi na musulunci shi a ƙarshe, ana sake samun wani har duniya ta ƙare ko? Saboda haka duk wani mutumin Allah da zai sake bayyana, to tabbas sai ya zo cikin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka gani shi ko Shehu Tijjani shi a shugaban waliyai gaba ɗaya, kuma shi a cika makin waliyai, shi adda ɗariƙa ta ƙarshe. To ɗariƙa Shehu Tijjani ya rufe ɗariƙu gaba ɗaya. To daga gare shi duk wani sirri da zai bayyana cikin halorin Allah to fa dole sai ƙarƙashin ɗariƙar Tijjaniya. To daga gare shi ba a ƙara, ba a sake wata ɗariƙa ba illa masha Allah. Kuma ai ko yanzu mun tabbata ko tun daga shekara nawa, ɗari nawa kafin zamanin Shehu Tijjani ko zamani ne ɗariƙun da aka yi zama guda ba su da iyaka, ga sunan Bridget. To amma yanzu ha kaga suna nan kusan sirrin gaba ɗaya ya riga ya dawo cikin ɗariƙar Tijjaniya. To yanzu kuma da an zo cikin wanga lokaci na zamanin Shehu Aliyu, shi ko da ya zo da halara ta Kursiya, ita ko halarar nan ita ta ƙarshe. To ita ko daga yanzu babu wata halara za ta sake bayyana illa masha Allah. Don ga abubuwan guda uku ne. Da sirrin manzo Allah na ƙarshen shi ya zo da shi a cika makin annabawa, babu wani annabi bayan shi. Shehu Tijjani shi a cika makin waliyai, babu wani waliyi mai ɗariƙa bayan shi. Shi kuma Shehu Aliyu shi a cika makin halarori, babu wata halara bayan tashi. To ga abubuwa Manya-manyan asirarai ne. To kuma mu gode da muke wa Allah shine duk su duka mun samu kowanne. Kaga cikin al'umma manzo Allah muke, cikin ɗariƙar Shehu Tijjani muke, cikin halar Shehu Aliyu muke. Kaga alhamdulillah, sai mu ƙara gode ma Allah. Abin da wannan ka nuhi shine daga yanzu har illa masha Allah har duniya ta ƙare, duk wani abu da zai bayyana na sirri a cikin musulunci ko a cikin ɗariƙa, to wallahi cikin harshe, cikin ganar ta ƙudisiya zai bayyana. Saboda haka wanda Allah ya kawo shi, to ya sani ya kawo shi inda nan aka duk abin da aka faɗa to nan yake. In ma har kaga abin bai bayyana ba, to lokaci ɗaya ne, a jira lokacin. Amma kai da ciki kai ka riga ka samu. To ga kai ba. Yanzu misali, ka san misali yanzu mutane suna magana akan ya ana magana akan ƙarshen duniya, za a yi ta magana akan Mahadi, a yi ta magana akan Annabi Isa, za su taho ko? To amma dai shin wai su a daidai kai matsayinka na musulmi, su a daidai ka damu da su ko halin da kake ciki yanzu? Kai da in ka mutu ka gama lahiya ba shikenan ba. Eh, babu, in Allah ya kaddara zamanin ka kana raye za su tahowa. To in tun da dai kana nan bisa hanyar daidai, to cikin halin da kake nan za su bayyana. In ma ba su zo ba, kai dai tun da bisa hanyar kake, in ka tahi ai shi kenan buƙata. Sai yanzu misali kuma har ya bayyana, kai baka ma tsaron har ya bayyana ka kiyarda da shi. Ai yanzu duk ilahirin mutanen musulman duniya ba bai san da labarin Mahadi ba. To kai kana da me ya bayyana duk yadda su yi da shi? A yadda Allah zai kawo shi, Allah zai kawo shi yadda su waɗanda ka faɗi ne suna faɗin tarihi ne da komi, su za su cewa ƙarya ne ba shi na ba. Tun daga manzo Allah ba haka nan an kai ba. Yahudawa ba su sun kai kowa sanin manzo Allah ba. Manzo Allah ya ce sun san shi kamar ɗiyansu, ya arifuna hu kama ya arifuna abna'ahum. Har wasu saboda kawai sun binciken su ya gwada musu cewa ai Madina zai bayyana, sun ka koma Madina gaba ɗaya. Saboda mi? Suna ganin wai ai can ma kilima cikin su zai bayyana. To amma duk da hakan da ya bayyana, ba sun fi ƙarfi shi ba. To haka to kana haka nan ana nan musulman da ka kiran mahadin in ya taho, to su za su harce ƙarya ya kai ba shi na ba. To saboda ai shi in ya zo ai gyaran ne da aka yi yanzu shi ne aka ci gaba da yi, shi ne zai ci gaba da yi. To saboda haka yanzu shi ganin kaka yanzu su duk musulmai yanzu yadda abubuwa musulunci ya rarrabu ya kakkasu zuwa su kowa sai ya zo a ce duk to shi kenan mun da mu haɗa kai mun zama abu guda. Ai sai masu bala'in rabo, babban rabo wanda ya kai na koli. To suna kawai. To suna kawai Allah ya zaɓa. Wallahi ina baku bishara, waɗanda duk kuma gani a cikin halar Shehu Ali, cikin halar Qudsiya. Wallahi ko da Allah ya kai mu lokacin nan su da zai bayyana, wallahi za su ashe suna cikin su da ashe zai bayyana. Saboda ko da ma ɗan musan musulmi na ko kuma ko da mun san ɗan ɗariƙar Tijjaniya na. To ɗan Qudusi, ɗan halar Qudsiya na. To in ka gane haka na ashe kaga kai ka tun yanzu Allah ya gwada baya. Tun yanzu kai ka samu biyan buƙata. Saboda haka ka riƙewa ɗaya za ka yi. Duk yadda Allah ya kai dai kana cikin arzikin. To saboda haka abubuwan sirrin na Shehu, wai abin da nake muku ishara shine ba wai ƙaramin sirri ne ba. Ba wai abu ne na wasa ba. Abu ne wanda ke wallahi ya kamata yake na har ƙarshen duniya. Saboda haka mutum ya riƙe da gaske, kuma duk mutum ya riƙe da gaske zai samu sirrin wallahi. Da kuma mutum zai rabbanta da shi. Saboda haka Allah ya taimake mu, Allah kuma ya ƙara mana fatahi. Kuma irin ƙoƙarin da aka yi ta yi da himma, to lalle wanga babu wanda za mu yi sai dai mu yaba muku kuma mu ce alhamdulillah. So shi nuna cewa lalle lalle sirrin nan yana nan ya sauka a cikin zukatanku. Saboda kaga in ba haka nan ba, a tashi cikin wanga lokaci ga sanyi ga komi, a baro iyalai kuma a biyo hanya mai nisa, kuma a zo ku kashe dukiyarku, kuma kun san kun zo ba kuɗi za a baku ba. Kaga yanzu sai ku kwatanta yanzu misali inda 'yan siyasa na sun ka ce ko daga nan garin ku an ka ce a tai Kaduna za a wani taro, in ba a biya mutum ba yana ta yaya? Ka gani. Amma na kaga ku dukiyar ku kun ka ɗauka, kun ka yi hidima, kun ka taho. To ashe ko in ba Allah ba mi sai haka? Saboda Allah kawai kun kai. To kuma Allah ya sani, kuma shi zai muku sakamako, kuma shi zai ƙara muku fatahi. Sirrin nan nashi da kuka hange, to Shehu na addu'a ko da ma yana cewa to abun nan da kun ka zata ga Shehu, da mu'amin nan da kun ka zata ga Shehu, to Allah ya muku aiki da zaton nan naku, ya ba ku wannan falalat saboda wannan zaton da kun kai. To kaga shi ko Allah duk wanda ya zato alheri babu ko da manzo Allah ya ce Ɗabi'u guda biyu babu alherin da kai gare su. Shine kyakkyawan zato ga Allah da kuma kyakkyawan zato ga bayan Allah. Ko da yaushe ka rinka kyakkyawan zato ga Allah, haka ya ta zaton cewa kai yanzu kawai ma komai naka lalacewa zai kai ta ma Allah mummunan zato. Ko kuma bayan Allah, duk sadda ka je bayan Allah ko Allah ya ɗaga bayan Allah, to kai musu kyakkyawan zato. Saboda baka san alherin da suke ɗauke da shi. Kaga wanga duk abubuwan da duk kun yi su gaba ɗaya. Saboda haka Allah ya taimake mu. Allah kuma ya ƙara mana fatahi. A ni ce mutum ba sallah aiki da ba yanayin azkarar su ba sai an ɗan diddiba wani abu shi ne a ce za a ƙara ko kuma tunda dai zo ai baka da irin zuwa ba. Kaga na kusan san duk abin da kamata an diddiba ko.
A lallai shi wani wannan shi ma saboda kallon shi wani isa haka ya je ya ba su askarai.
Ko
Sun je tare kamin da ya ba su dole sai wannan bincike.
Eh, to gaskiya kuma haka ne. Lalle in dai an za a ba su ana ƙara ba su. To babu laifi. To askarai dai ina fatan dai ana nan dai gwargwado kowa na nan tsare da askaran shi ko? To masha Allah. To su askarai su abubuwan hawan duk wanda ɗan halara. Duk ta yadda za ka yi ka samu sairi a cikin halara gaba ɗaya. To askaran nan su ka kai ka. In babu su ba ka zuwa ko ina. Kaga kamar ka kwatanta yanzu a ce motar da taku da kun ka da ita. A ce nan an kawo motar nan ga tana aji lahiya lau. An ka kisa mata mai. To da ina za ta kai ku? Ka gani. To haka abu yake kamar wanda ya tarbiya da. Amma an ka bashi askare ne kama ya aji. To ina zai tafiya kenan? Saboda bai yi amfani da abin da zai kai shi ko ina ba. To shi yasa a masu askare muka ƙara tunatar da su a kula da sosai a tsare askaran nan, kowa ya kiyaye su sosai. Duk kullum kana yin su. Abin da Shehu ya ce shine wal mulazimu alaiha la yaqifu sayru. Wanda ya lazimci askare ne yana yi ko da yaushe bai bari ba, to sayri ne, ma'ana ta hayata cikin Allah ba ta taɓa tsayawa. Kullum kai kana ganin ka zanne wuri guda kamar baka tafi ko ina ba, kana can kai nisa wallahi ka shiga. To ko da ma da ka shiga tarbiya ba sai da kai ya wuce ko ina ba, baka ci sama ta bakwai ba. Eh,
Ka wuce ta wala.
To a ina ganin akwai wanda har sai da ya kai har can kursi har al'arshi sai da ya zagaya ko, sannan ka yi ta ƙasa ta bakwai ko, sannan ka shiga ko ina da ko ina. To kaga ashe ka yawo to ko da ma lokacin da kai tarbiyyar nan. To ba sai da kai yawo ta ko ina ba, sannan duk sirrin na Allah an ka tabbatar da cewa ka shiga ko ina ka gano shi ba. Ko ba haka an kai maka imtihani ba. To kaga ashe ko da ma ka saba yawan. To sai an ka ce to wannan yawon da kake yi cikin Allah bai kamata ka tsaya ba. Son aka yanzu ma ka wuce inda kake. Sai an ka baka azkari an ka ce to yanzu shi kenan. Sannan koya ma da an kai yanzu kuma ka iya mota. To duk wanda ya tsare haka nan kullun khairi ne cikin Allah. To ka san Allah bai da iyaka dai ko? Shi yasa tahiyya ciki ne ba ta da iyaka. Kullun karuwa kake. In dai kana tsare da azkaranka kullun. Shikenan ka san yasa kaga Allah ya ce wata jibala ayata ko? Tahsibuha jamidatan ko? Wa hiya tamurru marra sahab. To kaga nan ai ga zahiri. To ga zahiri ai Allah ya ce za ka ga duwatsu kana zaton su sandarari ba su suna nan wuri guda ba su zuwa ko ina. Allah ya ce amma alhali suna nan suna gudu irin gudun da giragizai kai. Ka san girgije dai bala'in gudu gare shi. Allah ya ce to haka nan suka gudu. To kaga amma ga baɗini shine za ka ga mutanen Allah. Ka gane su zanne, ka ga mutumin Allah zanne ne wuri guda na karatu askare ne. Ka ga cewa bai ko ina ba. Yana nan zanne. Yana can cikin halar Allah yana ta gudu, ya yi girgije ma gudu. Yana shi ta sirri cikin Allah. Saboda zuciyar mi tana can ta kai cikin Allah ta samu wani sirri wanda ma ba a taɓa sani ne ba. To kaga ashe duk wanda ya riƙe su shi ma haka ne yake. Saboda haka aka so mu zama. Haka shi haka son duk wanda ya da shi haka yake so, shi haka yake so zama. Cikin ɗan lokaci sai ka zama babban waliyin da wallahi ya an ka ɗauko waliyan da sun ka ga abin da kake ciki yanzu, muƙamin da Allah ya baka yanzu. Ko da ma haka abu yake. Shehu Tijjani ya ce duk waliyan duk ƴan ɗariƙa ta gaba ɗaya. To duk waliyan da in sun ka ga irin muƙamin da Allah ya ba su yanzu, za su zo su ce kai wallahi dai in an ka lahira ya ce za su ce ashe mu dai Allah kun yi kama ba. Wahala ɗaya muka yi. Saboda suna ganin abun falalar, saboda su ƙarshen muƙamin da duk waliyan da sun tsaya gare shi. Yan ɗariƙar Tijjaniya bakin nan muƙamin sai fara. To sai sun ka ci gaba. To haka nan yan faila su kuma da sun ka zo inda yan ɗariƙar Tijjaniya sun ka tsaya nan yan faila su kuma sun fara. To yanzu yan sirrin faila mu inda yan faila sun ka tsaya to mu bakin nan mun ka fara. Kuma bari in ba ku shaida kakku ce an kai haka.
Yanzu wanga Aurad Muhassasa da muka karanta. To ƙarshen sirrin dai da aka samu cikin faila, to wanga Aurad Muhassasa shi na. Mutum ya kasance yana da Fatiha da niyyar ismul azami ɗinta da zajarinta. Yana da salatul fati da niyyar ismul azami da zajari ne, yana da sirrin ziyara. To wanda ya mallake su gaba ɗaya, to ai shi in dai magana fatahi cikin faila na, to shi kenan. To amma munan yau wanda yau ka gama tarbiyya, ko yau ɗan yaro kake, in dai Allah ya ka isa tarbiyya, kai tarbiyya, yau kana gamawa shi za a fara ɗauko a baka. In ka baka shi kuma shi kai nan za ka fara da shi. Kuma in ka fara da shi sai ma an ƙara ma har da Fatiha ta kusa tana ciki ne, wanda su can ba su ma da ita. To daga nan baka taka haka ɗan wuce su ba. To kuma farko ne wannan. Za ka ta tahiya nan har aka yi ka kai ga majmu'a, ka kai ga nurul abrar, ka kai ga wazifatul qudsiya, har ka shiga cikin zaruri gaba ɗaya. To kaga tahiya ashe inda sun ka tsaya mu nan sirrin ka zai fara kai dan sirrin faila ko kuma mu ce dan halar qudsiya ko. Saboda haka, haka sirrin yake. To saboda haka Allah ya taimaka. A dai ƙara riƙewa da kyau. Wanga arzikin abin da muka fata shine duk wanda Allah ya sa ya shigo ciki ne, to Allah ya sa ya tabbata ciki ne kuma ya tashi lahira a ciki ne. To shi arziki na hakika. Duk arzikin da ka samu in baka tashi da shi lahira ba, wallahi baka samu arziki ba. Saboda duk abin da aka gare ka nan duniya mahalki na. Kaga kana ganin ka tara arzikin duniya, ashe baka san mahalki na haka ba. To kaga sai kai mahalkin kawai, kana mahalki kawai, sai kai mahalkin kawai ka samu mota. An baka mota ne, ko ka sai mota. Ko ka samu kuɗi masu yawa, kila ma ga su nan. To duk kana nan kana ta mahalki. Kila ma har ka fara kashin kuɗi kana jin daɗi. To sai dai ka halka. Sai ka halka, ina za ka samu, ina kuɗin nan suke? Amma yana yiwuwa can cikin mahalkin ka ɗan ji daɗi sai da ka same su. To haka abin yake. Wanda arzikin da ka tara duniya na, in dai ba na Allah na ba, wallahi kana mutuwa, to ba fa mutuwa kai ba fa, sannan na ka halka. Kana halka, a shin wai duniya ba kuɗi gare ni ba, ba kaza gare ni ba, a ce to ai wannan duk mahalki na haka. Sun ɓace ɓata da kasan baka ba, wanda kasan dai ka halka mahalkin. Na wannan ma shi an halka ta haƙiƙa ko dama. To ka diba gani. To don Allah in ko duk arzikin da ya zama haka nan, to me amfani? Amma wa in ka diba gani duk abubuwan ga da muka yi, kaga tun daga sallah har wazifa, har azkarin ga da muka yi, wa'annan duk abin da kaga cikin su, to arzikin da zaka isko a lahira na. Shi yasa yanzu ko ka so a baka abunka nan duniya, ba a baka.
Na'am.
To yanzu kai an ka ce misali kai wazifar da kake, an ka ce abin da ladar da aka samu gare ta, an ka ce a mai sama ita kuɗi, a baka ita duniya, kana ganin to duniya, ai sai duniya ta cika da kuɗi. Sun yi ƙarfin duk abin da a cikin duniya. To amma Allah ya ce bai baka su sai ka tai lahira. To ka diba haka ko wani irin arziki zaka so a lahira kai ku. Kaga ashe mun ka gane. Amma yanzu da a ce yanzu account na an ka buɗe ma banki, a ce kullum wani in ka tayi wazifa, kullum daga wani ya gama wazifa, kullum a sa mai 100,000. Daga in dai ya zanna wazifa an ka fara da shi, an ka gama da shi, ana gama a sa mai 100,000 account ne. Kana ganin zawiyan nan ai ba ta isa ko.
Lallai.
To amma a ce ma ko da kuma ka sani bala, ko da cewa an kai ba a ba kuɗin nan sai bayan shekara 10 ko 20, amma dai ga sunan kana gani suna taruwa. Na tabbata sai kaga an kama cika. To haka na Allah kai, haka na Allah ya mana, ya buɗa mana account, yana nan ana tara, amma ba a ba mu wallahi ko muna so. Komi talaucin kana ganin baka da ko sisi, ba a baka. Sai an tai inda za su yi ma amfani. Ko ta lahira za su yi ma amfani, sai a baka abin ka gaba ɗaya. To shi yasa ashe kun ga arziki ne fa babba. Mu dai hankuri mu dage wallahi. Mu yi hankuri ko da ma duk shi sha'ani na ibada, to sai an yi hankuri. Kaga sallah kanka dan baka yi hankuri ba, baka yi tsare ta. To balantana azumi, shi da zaka ta fama da yawa haka yi. To ka gani duk komi, to haka nan wazifa mu da lazuma mu sai mun yi hankuri. In ba mu yi hankuri ba, ba mu iya. To haka nan duk azkarin mu sai to hankurin nan ko da za mu yi shi ko shi sa mu tara ɗimbin falala. Wadda ranar sakamako kuma sai murna. Allah ya taimake mu. Allah kuma ya ƙara mana fatahi a cikin shehu. Allah kuma ya ƙara mana soyayya a cikin Allah gaba ɗaya. Da albarkar manzo Allah. Za mu taƙaita haka nan saboda kaga tunda ɗan tashi da wuri ta akwai nisa. Kuma za a biya wajen malam aya gaisa ko? Insha Allah. To kaga. To saboda haka muna dai ƙara godiya gare ku akan wannan ziyara taku. Kuma muna roƙon Allah ya karɓi wannan ziyarar taku. Ina ƙara kuma duk sanda an kai ziyara ina faɗa mutane irin babban fallar da akwai cikin ziyara, musamman irin wagga ziyara ta bayan Allah. Cewa shine duk wanda ya ziyarci Musamman irin manyan waliyai haka irin Shehu, to zai samu falala babba. Saboda in ziyarar nan ta karɓu, to ziyarar nan wannan muƙamin da ka isko Shehu da shi sanda ka ziyarce shi, to duk muƙamin da aka gare shi kamar Shehu ya ba da wanga bayani ce kamar kaya ne, duk muƙamin da ka isko shi da shi to gaba ɗaya Allah zai baka wannan muƙamin nashi, shi kuma ya samu wani sabon muƙami. Kaga kai ka amfana, shi kuma ya ƙaru. To shi yasa nace to yanzu ka diba ka gani, yanzu nan duk ku kaddara ku gani, yanzu kowane ku nan da muƙamin Shehu zai koma, da sirrin da Shehu yake ɗauke da shi zai koma. To yanzu in ba ziyara kai ba, in ka to ai shekara nawa za ka yi kana yin aikin da za ka kai ga muƙamin Shehu? Ana iya kaiwa gare a ce duk ka shanye sirrin halara ta ɗaya, ka shanye sirrin ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, shi mai ta biyar ɗin ma har ka yi aikin da har ka shanye sirri ne daga ga bai yi ba. Amma saboda kawai ziyarar kawai sai ka tashi da wannan muƙamin. To ashe ko wannan falla ta isa ko na ita ziyara ko? To shi yasa kaga wannan falla ce babba. To muna roƙon Allah ya baku wannan falla gaba ɗaya, kowa Allah ya bashi ita. Kuma duk ƙoƙarin da an kai da hidimar da aka yi ko da yaushe, Allah ya lullunka muku ita, kuma Allah ya ƙara muna fatahi. Ko da yake na ga can kurin ku akwai sauƙin kwanciyar hankali da dama ko?
Da dama sosai.
To Allah ya ƙara muna shi, kuma Allah ya tsare ku daga duk wannan tajallin gaba ki ɗaya. Allah ya sa kai ya leƙa yanki ɗin nan.
Sai ni can ma ne a sana a cikin addu'a.
Ta.
Don na can kalan local government ɗin Zango.
Zango ko?
Eh.
Na'am. To masha Allah, to Allah ya tsare ka. Kuma Allah ya ƙara baku in jin akwai kai kana da 'yan uwa wani kuka wazifa can?
Akwai.
To yayi.
Ƙwarai.
To Allah ya ƙaro su masu yawa. Ku samu 'yan uwa a tare ko? To masha Allah. Asa arzikin Allah shi ɗaya haka nan.
Gaskiya.
Wanda ya samu arzikin Allah kullum sai yake samu wasu su zo a shiga tare.
Wannan haka yake.
Amma in na duniya na.